Sai ka ji ya kakare. Idan sun samu sun yanka shi a daidai lokacin, sai ga bakinsa na jini, hanci yana jini, sai a ce wani mota ta buge shi. Maye yana nan a gefe yana lashe baki, zai cinye shi kenan, ya samu abinci. Akwai hanya na biyu da suke yi. Hanya na biyu da suke yi shine, idan suka kama kurwan mutumin, sai su tunkuɗa kurwan zuwa bakin titi, sai mota ta buge shi, sai ya karye. An je wurin mai ɗori ya ɗora, sai a ga kafa bai ɗoru ba. A kai shi IBB a ɗora, kafa bai ɗoru ba. Maye tana nan tana kiwon kurwan ya yi ƙiba kafin ta zo ta yanka. Haka za ku dinga muna ɗori, yau ɗori, gobe ɗori, jibi ɗori. Ba ranar da za a gama ɗori sai in an dawo an nemi maganin mayu, an kwato kurwan daga hannunsu, sa'an nan zai warke. Ko da ya karye karyewan gaskiya, ba zai taɓa warkewa ba sai kurwan shi ya kuɓuta daga hannun mayu ɗin. Shi yasa so da yawa mutum zai karye a ce kila maɗora sun yi mai sihiri, kila maɗora sun yi kaza, an kasa samun lafiya kullum, to mayu sun shigo ciki kenan. To ya za mu yi mu gane? Ko da yake na yi alkawarin ba zan faɗi wannan ba, amma in faɗa? Bari mu sa wani lokaci sai in faɗi wannan ɗin. Zan gane, saboda ina so da in yi bayanin ne yadda za ka iya gane maye da ka gan shi ma za ka san wannan maye ne. Ba sai an faɗi ba tukunna, kada wani ya je ce kakan shi mai ya ce ba. Allah ka ƙara mana ibadi. To yanzu ya za mu yi? Kafin in zo in faɗi alamomi na maye, zan faɗa mana waɗansu abubuwa da za mu yi idan muka yi amfani da su, in Allah ya yarda maye ba zai iya mana komai ba. Sai ma mu ce maye ka zo, muna nan muna jiranka. Na farko dai, kamar yadda kuka sani, a wancan karatu da muka yi da ya gabata, mun karantar da mu azkar ko? Irin su suratul Bakara, irin su ayoyi na ruqiya da za a rinka karantawa ana wanka ana sha, irin amfani da habbatu sauda, ko da a ce cokali 2 ne na mansa da safe ko da yamma ka zuba ko a abinci ne, yakan taimaka ƙwarai. To yau ma zan faɗi waɗansu magunguna wanda za a yi amfani da su. Har ma ina ji idan na ci gaba da bayanin ko ban faɗi alamomin mayan ba, kuma za ku iya gane maye da kanku. Bari in kawo misali. Kowa ya san gamji ko? An san gamji ko? Itacen da ake cewa gamji, Hausa suka ce gamji sha sassaka. Za ga kuka je icen ko ina an sassake ta. Kuma mun san wani ya faɗa ko me kace ma?
Bagun, bagun.
Bagun ko? To shi kenan. To, sai a samu, ai na faɗa kenan da nufek. Sai a samu kaucin. In kana tahiya da mutum, in dai maye ne, in icen tana da kauci, ka ce kalla, za ga yana kau da kai. Ce, "Ah, ga wani abu a sama." Da ya zai ga gaban shafa da zai kau da kai wani wuri. Ba shi, maye baya kallon kaucin gamji. In aka same shi, sai a zo a daka. Bayan an daka, sai a samu turare ɗan duwala, sai a zuba a yamutsa sosai, yayi gari, a tankaɗe garin, ana soyawa da kwai. Idan maye ya jeho maka kibiyan, kibiyan zai shiga jikinka ya wuce, baka jin komai. In kuma kana so ka gane wannan maye ne, ko inda mayin yake, ko inda mayin ya kama ka, sai ka ɗauki wannan dusan ka yi turare da shi. Za ka ga hayakin yana bin inda maye ya fito, ita kuma mayyar za ta zo ta dinga faɗa, kun ka dame ta da hayaki, ta faɗa, sai ka yi shiru abinka. Ina fata an fahimci wannan. Akwai ga wayanda ba za su, muna yin wannan ne don yara, inda manya ne sai dai mu ce kowa ya je ya riƙe azkar, amma saboda yara da ba za su iya azkar ba, shi yasa muke gaya muku wannan. Magani na biyu shine, akwai wani ganye da ake kira faskara guguwa.
Ganye ne ake kiran shi faskar guguwa. Idan ka tara ganyen, guguwa bai iya kwashe shi. Sai ka samu lauda, wani ice ne ake kira lauda, sai ka hada da wannan faskar guguwan ka dake. In ka daka, sai ka rinka wanka da shi. Za a gan abin yana da santsi. To haka kurwanka za ta zama tana da santsi. Idan maye yana farauta, da ya kama sai ta kurce, da ya kama sai ta kurce, bai iya yin komai. Guda biya ya sako kon ƙara wani a zai maku yawa yi, bari a bar shi haka da. To barin ƙara ɗaya mai sauƙi, miyan tsanya ake kiransu. Sai ka samu ɗan tohon kaɗan, ka samu goro kana taunawa kowane lokaci. Insha Allahu ruwanka zai yi santsi, mai bai iya kamawa. An fahimci wannan ko? Miyan tsanya sunan shi, yana nan, na gan shi yanzu nan. So bai da wuyan samu wannan. To a taƙaice dai, a tsinki ganyen miyan tsanya, sai a rinka tauna shi da goro kaɗan kaɗan, ba kullum ba, ko da sau ɗaya ne a sati. Kurwanka zai yi santsi yanda maye ba zai iya kamawa ba. Duk da dai kamar yadda na faɗa, ina bayani ne akan wa'annan mayun kala uku. Akwai kala na huɗu wanda ke maita ne, amma ana haɗa shi da aljani, aljanin kuma mutum ya yi shi. Za a ga sawaya ya samo, za a samo sawayoyi sun kai 30 haka, ba zan faɗi kowane sawaya ba ne. Sai a jiƙa su su yi tsutsa. In suka yi tsutsa, za a cire ɗaya da ya bindi. Wannan da ya bindin sai a rinka bashi tuwo. Za ga ya yi girma, ya zama kamar maciji. In an fara yanka mashi kaza, to za a rinka yanka mashi mutane ne, yana shan jinin mutum. Za ga maye zai aiki iska ne ya ce, "Je ka sha jinin wani." Yana satan masa kuɗi, yana kawo masa a gida, sai ya gaishe da gidajen sama da wancan da wancan, a rasa inda yake samun kuɗi. Ko an yi bincike, ashe maciji yana na ɓoye a cikin gida, yana zama iska. Wannan shi ma nau'in maita ne. Wannan maganin shi daban. Kila in za mu yi karatu na gaba za mu yi bayani a kansa. Ai ba ku zo da wuri ba, bala ga ba komai da komai ko mana wannan maganan ba, ba za mu ma yi maku wannan karatun ba. Amma Annabi yana cewa, "Man katama iliman alzamahu Allahu yawmal qiyama bil jamin minan nar." Duk mutumin da ya ɓoye ilimi, Allah zai mai linzami da linzamin wuta ranar tashin alkiyama. In ba ka ba, ilimi ne mai tsada wanda bai kamata mu gaya ma kowa ba, amma kun ga yanzu muna gaya maku kyauta. To kafin in yi bayani akan ainihin yaya maye yake, yaya in ka kalli maye ma za ka gane cewa maye ne, ina so akwai waɗansu alamomi da za a gane cewa maye ya kama ka guda 34. Idan ka samu ɗaya daga cikin wayannan alaman, to wannan yana nuna maye ya kama ka. Ta yi in faɗa duka ko in faɗa maku rabi. Illa iyaka dai riban shine abinda baka samu duka ba kuma ka samu kaɗan, ai ka ci riba ko? So kun ga ba za mu samu duka ba, amma za mu samu kaɗan ɗin. Amma dai ilimin yana nan kuma a shirye muke mu karantar da ku, sai dai in ku kuka ƙi, kuka ce ba ku so, sai a ƙyale ku. Daga cikin alamomi da ke nuna mai ya kama mutum shine mutum ya ji gaɓoɓinsa suna ciwo, kafansa na ciwo, ko hannunsa yana ciwo, ko wani abu dai a jikinsa yana ciwo. An je an auna, ba sanyin kashi ba ne, ba karaya ba ne, gashi dai bai da lafiya, amma kuma ga ciwo na damunsa, amma an yi awo. Kaga asibiti, in kuka lura wani lokacin kuka je asibiti, sai ka an ce a je a auna, sai a yi awo. Tun ana baka na 10,000, sai ka ana awon 30,000. Wani yana gaya man ya yi awo na 150,000. Ce kayan aikin banza. Muna kira ga gwamnati, wanda ke kusa da gwamnati, a sa wannan ilimin a cikin syllabus, so that in aka buɗe asibiti, idan doctor ya buga ya buga, ba ana ba amfanin research ba kenan, ya kasa gane meye, sai kuma a tambayi mai wannan ɓangare na ilimi, zai ce wannan ciwon ina ganin irin kaza ne. Bai kamata mu zama kaman bango ba ci gaba ba, ko bango ma wani lokaci aka mai fenti yayi kyau. Yanzu akan samu wanda suka kware a kan ɓangaren idanu, Akwai wanda suka ƙware a ɓangaren kunne, akwai wanda suka ƙware a ɓangaren ciki, to akwai kuma wanda suka ƙware, tunda ko likitoci sun san akwai maita, sun san akwai sihiri, sai a yi wannan karatun. Wanda yake so ya ƙware ta wannan ɓangaren ba matsala. Kun ga shi yasa ƙasashen duniya suka tsere mana. Idan kuka je sauran ƙasashen duniya kamar Misira, kamar Ethiopia, ana wannan karatun shi kaɗai zalla. Ka je haka yi digiri, ka yi master, ka dawo doctor ne na wannan ɓangaren. Muna da irin wayannan littattafai ɗin. Muna fata kila nan gaba gwamnati za ta sa irin wannan da an je asibiti an ga ba typhoid ba ne, ba hepatitis ba ne, ba sanyin kashi ba ne, ba ciwo kaza ba ne, sai a fara cewa to a kai shi wuri kaza. Nan da nan za a yi referring naka zuwa wanda yake da wannan ilimi, yana dubawa zai baka magani mai sauƙi. Tun daga maganin nan ga su nan, ga su nan a nan, ga su nan. Bugu da ƙari, idan ciwon gaɓoɓi da kake ji ya zama dalilin maita ne, za ka ga waɗansu ƙuraje suna fito maka a fuska, sai ka rinka jin yawan kasala, ka rinka jin baka son magana da kowa, sai ga kamar zafin ciwo ne, ka rinka jin ɓacin rai haka nan kawai. Wannan alama yana nuna cewa maye ya ganka. Abu na uku shine sai ga baka son zama ma cikin jama'a. Hatta wani lokaci ma za ga in miji ne ya ƙaurace ma matansa, mata ta ƙaurace ma miji, mutum ya ƙi danginsa, duk wannan alaman maita ne. Makaranta wani na san kila kuna da irin wannan yaran da an fara jarabawa zai fara zazzaɓi, da kuma an gama jarabawa ya warke. Ko ba taɓa samun masu wannan ba? Duk da aka ce da an ce za a fara jarabawa Monday, to ran Lahadi zai fara zazzaɓi, wanda bai iya zuwa makaranta. Ana gama jarabawa ya warke. Shirin mayu kenan. Sai ga kakan yaro makaranta yana cin na ɗaya, a zuwa waye gari yana cin na ƙarshe. Kwanaki wani ya kira ni daga Sudan yake cewa daga nan aka biya mai kuɗin makaranta. Kila ɗanmu ne, yana gaya mana, amma yanzu ya kai 300 level, amma yanzu ko ABCD bai iya ba. Ya wayi gari, ya ce wata rana yana kwance ya kasa bacci. Ko da ya tashi da daddare sai ya ga kiyashi da yawa suna ta yawo. Na ce to ina je sai innan shi sun kai mai ziyara kenan. Tun daga ranar bai iya komai ba. Akwai wanda yake ban labari cewa ya kasa bacci da daddare, sai na gaya mai cewa in ka kasa bacci da daddare, daga yau ka tashi ka karanta Suratul Baqara. Ran nan sai ya ji ya kasa bacci da daddare, da ya tashi ya karanta Suratul Baqara, da gari ya waye sai da ya share kwari a ɗakinsa duk sun mutu, kamar ya yawa fiya-fiya. Wanda ya tayar da shi wace ce, "Lahiya, mai kasa a ɗakin ka na ga duka kwarin nan sun mutu?" Na ji yan ƙungiya ne suka kawo mai ziyara kuma duk sun mutu. Yanzu duk wanda bata iya bacci da daddare ba, me ya kamata ta yi? Ta tashi ta karanta Suratul Baqara. To Allah ya sa ta ji labari mai kyau, kada ta zo ta ji an ce kakanta ko innanta ta mutu, sai ta yi kuka ko? Wani lokaci za su bullo maka da ka dinga yawan mura, a je asibiti a auna, ba limoniya ba ne, ba asma ba ne, ba tarin sanyi ba ne, kai ko kana ta faman mura. Shi ma mayu suna yin haka. Ko ga kullum kana cikin bacin rai, kullum kana cikin bacin rai, duk mayu suna yin haka. Kullum kai kana ganin kanka a cikin kunci, kullum kana yawan mantuwa, sai ga da rana hamma, da daddare hamma. Ko yana aji ana karatu shi bacci yake yi, idan ya dawo gida bacci, komai bacci. Da alaman mayu sun kama shi ne, suna yi ma mutum haka nan. Ciwon kai gefe ɗaya, ka ji gefen ka ɗaya yana ciwon kai,